Kun san cewa a shekarar 1910 yawan mabiya ɗariƙar Katolika a nahiyar Afirka ba su wuce mutum miliyan 1 ba? To amma a yau adadin masu bin wannan tafarki ya haura mutum miliyan 281. Haka na nufin kenan cikin kowane mutum biyar da ke bin tafarkin a duniya, guda daga cikinsu ɗan nahiyar Afirka ne. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ga misali ita ce ke kan gaba a mabiya ɗariƙar ta Katolika da mutum miliyan 55. Tarayyar Najeriya ita ke biye mata baya da mutum miliyan 35. To baya ga yawan mabiya, ɗariƙar ta Katolika tana taka rawa ƙwarai a fannin siyasa da kiwon lafiya da kuma ci gaban al'umma. Idan muka ɗau tarayyar Najeriya ga misali, jihar Benue ita ce ke da mafiya rinjaye na masu bin ɗariƙar Katolika, inda Reverend Father Hyacinth Alia ya yi mata takarar gwamna kuma ya samu nasara. Ya kuma yi takarar ce da wani ɗan ɗariƙar tasu, wato Titus Uba. Can a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo kuwa, wasu na cewar manyan limaman Katolika sun taka rawa sosai wajen ganin Felix Tshisekedi ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. A Jamhuriyar Kamaru kuwa, manyan limaman na Katolika suna ƙoƙari ne wajen ganin an samu zaman lafiya da gudanar sahihin zaɓe wanda yake tafe a watan Oktoba. To baya ga batu na siyasa, 'yan ɗarikar Katolikan na kan gaba wajen bayar da tallafi ga ɓangaren kiwon lafiya da sauran fannoni a Afirka. Ga waɗansu daga cikin misalan da muka binciko muku. Cocin ya samar da asibitoci da kuma ƙananan ɗakunan shan magani ɗaiɗai har kimanin 7,000. A fannin ilimi kuwa, sama da yara miliyan 27 ne suka yi karatu a makarantu mallakin ɗariƙar ta Katolika a shekarar 2022. Cocin har wa yau ya gina gidaje na kula da marayu da kuma tsofaffi, sannan ya taimaka a fannoni daban-daban tun ma kafin dimokuraɗiyya ta bayyana. Kazalika yana ci gaba da aiki wajen cike gibi da ake da shi a fannoni daban-daban waɗanda hukumomi ba su iya cikewa ba. To amma fa a share guda, cocin na Katolika na fuskantar suka kan yadda yake goyon bayan ƙin amincewa da allurar rigakafi da kuma ƙin nuna ƙyama ga masu neman jinsi guda.